بذلك دون سائر الأمم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهن ما لم تغش الكبائر. ومن سنن هذا اليوم، من سنن الجمعة: أولا الغسل، ثانيا لبس أحسن الثياب، ثالثا التطيب، رابعا التبكير إلى القبور، خامسا قراءة سورة الكهف، سادسا إكثار من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، سابعا السير ماشيا، ثامنا التحري الساعة الإجابة، تاسعا السواك. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙonsa ya tabbatar da mu akan wannan gwadabe na daidai, akan wannan hanya ta musulunci. Mu sani ya ‘yan uwa, hakika Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zaɓe mu akan sauran al'umma, ya keɓance mu da abin da ba a ainihin ba su ba. Mu ne al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka turo mana da manzon mu ya fi falala akan sauran manzanni. Aka ba mu littafinmu Alƙur'ani mai girma, wanda ya fi falala akan gaba ɗayan littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da shi. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zaɓa mana rana wacce ta fi ragowar ranaku na al'ummatai da suka gabata, ita ce ranar Juma'a. Aka sanya mana ita ta zama idi gare mu. Duk sati mukan haɗu a masallaci domin mu yi sallah, mu yi ibada, wanda wannan sallah ɗaya daga cikin wajibai ne, wajibi ne na ai, wajibi kowa sai ya zo ya yi, ma'ana farilla ce da wani baya ɗauke wani, kowa sai ya zo ya yi, ya saurara, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, in an yi kiran sallah na biyu a ranar Juma'a, fas'au ila zikrillah, to lalle ku ajiye duk abin da yake gaban ku, ku amsa kiran Allah, wa zarul bai, ku bar kasuwanci, ku bar cinikayya, ku bar duk wata hada-hada, ku amsa kiran Allah, ku tafi masallaci. Wannan shi ya fi alkhairi gare ku in dai ku kun san haka. Amma idan an idar da sallah, fa idza qudiyatus sala, idan an idar da sallah, fantashiru fil ard, sai ku yaɗa a ban ƙasa, ku nemi albarkacin Allah, ku nemi arziki a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata farkon zaman, farkon musulunci, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ana fara yin a sallah sannan a yi kuɗuba. Idan liman ya zo masallaci, ana fara gabatar da sallah, sannan sai daga baya a yi kuɗuba. Daga baya sai aka canja, sai ya zama za a fara yin kuɗuba sannan za a gabatar da ainihin sallah. Saboda haka daga zarar an yi wannan kiran sallah na biyu, kasuwanci ya haramta. Duk wanda ya ciniki a daidai wannan lokacin ya aikata haram. Abin da ake buƙata, a tafi masallaci, a je a saurari kuɗuba, a je a saurari wa'azi. Kar ya zama zuciyar mutum ta zauna ba ta samun tunatarwa, ba ta samun wa'azi, ba ta samun kaza da sauransu. Ita wannan Juma'a, an asali da ba shi ne sunanta ba, an kago mata suna ne daga aljam, haɗuwa. Ina fata an gane, suna ne wanda aljam ma'ana haɗuwa, sai aka sa mata suna Juma'a, ma'ana ranar da ake taruwa a wani guri a yi ibada, a koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ta iya yiwa wani a sati wannan ranar ya ware yake munajati tsakaninsa da Allah, ya zo masallaci da wuri, ya karanta Alkur'ani, ya tuba ga Allah, ya roƙi gafarar zunubinsa, ya nemi kusanci ga Allah. Ta iya yiwa abin da ya iya riƙa a rayuwarsa kenan. In Allah ya karɓa masa, sai ga ya dace da wannan. Kullum yakan gaggawa ya shirya ya taho ya nema a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wannan rana, yan uwa, rana ce mai falala. Ita ce rana da ta zama cikon ranaku shida da Ubangiji ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwana shida. Cikon ta shida ita ce wannan rana da muke ciki, ranar Juma'a. A wannan rana ne Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam.
A wannan rana ne aka shigar da shi aljanna, a wannan rana ne aka fito da shi daga ainihin cikin aljanna. Sannan har yau a cikin wannan rana akwai wata sa'a, ba wanda zai dace da wannan sa'ar ya ɗaga hannu ya roƙi Allah alkhairi face sai Ubangiji ya biya masa. Saboda haka a wurin Juma'a gaba ɗayansa kana da addu'a yankan wuka wacce in ka roƙa an amsa, sai dai wacce ce an ɓoye ta, ba a sanar da mu wacce sa'a ba. Malamai sun ta tattauna, wasu sun ce bayan alfijir, wasu sun ce in liman ya zo masallaci kafin a idar da sallah, wasu sun ce bayan la'asar. Zai da ana ƙarfafa magana cewa sa'an nan tana nan a ainihin bayan sallar la'asar kafin faɗuwar rana. Haka duk wanda ya roƙi Allah a cikinta, Ubangiji subhanahu wataala zai biya masa buƙatarsa. Hadisi ya tabbata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu muka zo na ƙarshe, amma kuma mu ne a farko ranar tashin alkiyama. Ma'ana al'ummar annabi ita ce al'ummar ƙarshe, amma in an je ranar tashin alkiyama farkon wanda zai fara kulluwa daga ƙasa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi zai kwankwasa ƙofar aljanna, sai mu da shi al'ummarsa a fara shiga, sannan sauran al'ummatai su biyo bayan mu. Sai ya ce wannan ranar da kuke gani, Ubangiji ya nuna ta ga ragowar al'ummatai, sai suka yi ta saɓani, suka ƙi karɓarta, sai Allah ya tanadan mana ita. Ita ce ranar Juma'a. Aka tanadan mana ita, aka bar ta ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai idin mu ya fara zuwa, sannan idin ragowar ya zo. Annabi ya ce fal yahudu gadan wan nasara ba da gadan. Haka sai an fara yin idin musulmai ranar Juma'a, sannan a yi na Yahuda gobe, a yi na ainihin nasara jibi. Kun ga mu muka zo a ƙarshe, amma kuma idin mu ke fara zuwa. Hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin littafinsa. A cikin ayar da muka karanta wacce take nuni akan wajibci na sallar Juma'a, a cikin ta Ubangiji subhanahu wataala ya yi amfani da wata kalma cewa fas'au ila zikrillah. Ita kalmar sa'ayu a Larabci gaggawa take nufi, sauri take nufi. Sai malamai suka ce a nan ba wannan ma'anar take nufi ba, domin akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa duk wanda ya shirya zai tafi masallaci ya sallar Juma'a ko sauran salloli, to ana so ya tafi da nutsuwa, ba a so a tafi da sauri, ba a so a tafi da gaggawa. Abinda ka samu ka sallata, wanda kai misin ka cika. Haka ake buƙata in mutum zai tafi masallaci. Shi yasa suka ce wannan kalmar da ta zo a nan, abin da take nufi, ku yi shiri, ku kimtsa, ku tafi zuwa ga ainihin masallaci a nitsi. Wannan abubuwan da za ka ajiye da kaza duk sai ya zama duk ka gaggauta su, ka ajiye, ka jinkirta komai, lokaci yana yi, ka tsara wa kanka ƙarfe kaza kullum na kama hanya na tafi masallaci. Malaman tafsiri suka ce wannan shine abin da ainihin take nufi a cikin wannan aya. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a wata ayar cewa wa man arada al-akhirah wa sa'alaha sa'ayaha. Kaga nan ma ai ba gaggawa ake nufi ba, ma'ana duk wanda yake yi dan Allah, yake son tsira a lahira, sai aiki saboda lahira. Ina fata gane ka kalmar sa'ayu gashi ta ƙara zuwa a bisa yayi aiki saboda ainihin lahira. Malamai suke cewa ana so wanda zai zo sallar Juma'a ya yi wanka saboda zuwa masallacin Juma'a, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa idan ɗayan ku ya halarci Juma'a to ya yi wanka, ya yi wanka, ya sanya kaya masu kyau, in an so fari, sannan ya ainihin shafa turare. In ya yi wannan shine zai samu abin da ake samu na ainihin cikin Juma'a. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa idza nudiya lis-sala, idan an yi kiran sallah na Juma'a, a wanne kiran sallah ne ya wajaba gare mu mu tafi zuwa ga ainihin masallaci? Shine malamai suka ce kiran sallah na biyu. Daga zarar an yi kiran sallah na biyu, to su ake ka ajiye komai, ya zama aikin ka ka tafi masallaci. In so samu ne ma a yi kiran sallah na biyun kana ainihin cikin masallacin, saboda wasu dalilai da za su zo nan gaba. Hadisi na gaba wanda yake nuna falalar wannan rana, ya ‘yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya tashi ranar Juma'a ya yi wanka, ya sanya kaya irin wankan janaba, ya sanya kaya, ya fesa turare, sai ya taho masallaci, ya zama su ne suka zo a sa'a ta farko.
Za a ba shi lada kamar ya yanka raƙumi ya rabar da namansa sadaka. Yawa nawa za a sai raƙumi a yau, ya uwa? Nawa mutum zai iya fitarwa ya sai raƙumi? To a baka ladan adadin wannan naman na raƙumi ka yanka shi ka ba da sadakarsa. Kenan musulunci yana da yalwa, yana da faɗi. Ko da baka da arziki, ga hanyoyi an baka wanda za ka taro wasu masu kuɗin ka yi kaza, kai ma ka samu lada da yawa wanda arzikinka bai kai ka samu wannan ladan ba. Ba a toshe ko ba a nan ba, aka ƙara cewa idan ya sammako a sa'a ta biyu, za a ba shi lada kamar ya yanka saniya ko sa. Ladan da zai samu na sadaka kamar wanda ya sadaka da naman sa. Na fata an gane. Ba a toshe ba, har yau aka ce in yayi sammako a sa'a ta uku, za a ba shi lada kamar ya yanka rago ya ba da ainihin wannan rago din sadaka idan ya zo a ainihin sa'a ta uku. Har yau ba a toshe ba, aka ce inda ya zo zai zo a sa'a ta huɗu, shi kuma za a ba shi lada kamar ya yanka kaza ya ba da ainihin sadakan naman gaba ɗaya. Idan ya zo a sa'a ta biyar, za a ba shi ladan kamar ya yi sadaka da ƙwan kaza. Za ka yi uwa, hanyoyin alkhairi suna da yawa, kowa sai ya zaɓi wanda yake so, ya ga wanne yake buƙata zai sanya, a ina zai sanya hannun jarinsa. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce iza kharaja Imam, idan liman ya fito ya hau kan mambari ya fara kuɗuba, hadaratul mala'ika yastami'una zikira. To an daina raba wannan ladan, mala'iku za su zauna su ma suna ainihin sauraron wannan wa'azin da ake yi na juma'a. Hadisi ya tabbata cewa duk sati kowace ƙofa ta masallacin juma'a mala'iku guda biyu suna zuwa su zauna. Duk wanda ya zo za su rubuta sunansa, za a yi masa attendance cewa yau ranar kaza ga watan kaza ya halarci sallar juma'a da ƙarfe kaza. Duk wanda ya zo za su rubuta, duk wanda ya zo za su rubuta. Ana fara kuɗuba sai su rufe littafin su sai su aji. Kenan ko da ka zo masallacin juma'a ranar sunanka bai shiga cikin attendance na mala'iku ba, amma za ka samu ladan sallah, za ka samu ladan zuwa juma'a. Amma da za ka koma wannan list da mala'iku suka yi, ba sunanka a ciki, saboda sanda ka zo ba sa rubutu. Saboda idan liman yana kuɗi ba ba a magana, ba a surutu, ba a nuni, ba a kaza. Duk wanda ya magana ko ya surutu ko ya nuni ana kuɗi ba, ba shi da sallah, Allah ba zai karɓi sallarsa ba. Na fata an gane. Da a ce yanzu nan za a ga wani yana magana, kai masa haka kawai da baki ba kai magana ba, kai da shi gaba ɗaya ba ku da juma'a. Wani ya jefi wani da tsakuwa ranar juma'a, yana nufin kai shiru kuɗi ba aiki, ya jefe shi da tsakuwa, aka ce da kai da shi gaba ɗaya ba ku da lada, ba ku da juma'a, saboda ka yi magana lokacin da ake ainihin kuɗi ba. Allah ya samu dace. Saboda haka kenan duk wanda ya aikata wannan zai samu wannan ladan daidai gwargwadon yadda kai, daidai yadda ainihin za ka samu ladan juma'a. Wasu daga cikin malamai suka ce kenan wannan da ake cewa idza kharaja al-imam da annabi ya ce, yana nuna cewa ashe liman ba wajibi ko ba baya kansa a ce sai ya fito masallaci da wuri. Daidai lokacin da yake fitowa, daidai lokacin ne mala'iku suke ainihin rufe littafi. Wasu malaman kuma suka ce liman zai iya fitowa da wuri, amma in ya fito sai ya dakata a wani gurin yadda ba zai zo ya hau ba, zai fito masallaci ba sai gab da lokacin fara kuɗi bayan. In ya fito kuma sai ya shigo ta ƙofar da ta fi kowace kusa da mumbari. Wannan sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga nan sai ya hau kan mumbari sai a fara ainihin kuɗi ba. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. Ya halal ko ya tabbata cewa idan mutum ya zo masallaci ana so ya shagalta da sauraron kuɗi ba, ba a so ya shagalta da yin shira da ainihin ɗan uwansa. Sannan mutum ya shirya a gida, ya wanka, ya fesa turare, ya sammako ya taho masallacin juma'a. Wannan alama ce ta imani, alama ce ta takawa. Saboda ya tabbata cewa duk wanda yake girmama alamomi na musulunci to alama ce ta cewa yana da imani, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa: wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda kuka ga yana girmama alamomi na musulunci to alama ce ta cewa akwai takawa, akwai tsoron Allah tattare da shi. Allah ya samu dace. Ya ƴan uwa, ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa salloli biyar, juma'a zuwa ga juma'a, Suna kankare zunuban da yake tsakaninsu. Duk wanda ya nisanci manya-manyan zunubai, ya nisanci kaba'ira, ya nisanci miyagun zunubai, sai ka zo yau kai juma'a, sai Ubangiji ya karɓi sallarka, ka yi ta karɓaɓɓiya, to duk abin da ka aikata daga wannan juma'ar zuwa wancan juma'ar, ƙananan zunubai Allah ya gafarta maka, za ta zama kafara ce gare ka. Haka tsakanin salloli salawatul kam, su ma kafara ce gare su, amma fa idan an nisanci kaba'ira. Kuma sai malamai suke cewa ma'anar ai maka ya zama maka kafara a nan shine za ka ji ba ka ƙaunar sabo, ba ka ƙaunar kusantarsa, alamar cewa an karɓi wannan kuma wannan ɗin ya zama maka kafara. Ba wai mutum zai da fata ya rinka cewa a ai tun da cewa ya halatta, to bari na rinka yin laifin, bari na rinka yin kaza, bari na rinka yin waye da sauransu, ba haka zai ji ba. Idan ya ji haka, to alama ce ta cewa kenan akwai matsala, akwai matsala tattare da shi. Ina fata an gane. Saboda haka zai ji cewa zai nisanci laifin kuma zai ainihin kyamaci laifin. Allah ya samu dace. Daga cikin sunnoni da ya kamata a rinka gabatarwa a cikin wannan rana ta ainihin juma'a, na farko akwai wanka. Ana so wanda zai zo sallar juma'a ya ainihin yi wanka, ya fesa turare. Na biyu, ana so mutum ya sanya kayan da suka fi kowanne kyau, idan da dama ya ainihin sanya farare. Na uku, ana so a fesa turare. Na huɗu, ana so a taho da wuri, mutum ya zo masallaci kafin a fara kuɗuba. Na biyar, karanta Suratul Kahfi a ranar juma'a. Wa in kana akwai maganganu, hadisan da suka zo suke magana karatun Suratul Kahfi ranar juma'a ba su inganta ba, yawancin hadisan ba su inganta ba. Amma sai malamai suke cewa an samu wasu daga cikin sahabbai suna karanta Suratul Kahfi ranar juma'a. Saboda haka idan mutum ya yi dan neman kusanci ga Allah, shi ma Ubangiji subhanahu wataala zai karɓa masa, zai samu lada. Amma ba zai yi ba ne don dogaro da waɗannan hadisan domin ba su inganta ba. Allah ya samu dace. Bayan nan, yawaita salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita salati gare ni, duk wanda ya yi mun ɗaya Allah zai masa 10. In kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati sau ɗaya, Ubangiji zai maka 10. Saboda haka annabi yana so a yawaita salati gare shi sallallahu alaihi wasallama a wannan rana ta juma'a. Bayan nan, na bakwai shine ana so mutum ya taho da kafa idan da dama. In yayi nisa ya halatta ka hau abin hawa, amma in dai nisan ba ta'azzara yayi ba, ana so ka taho da kafa. Kana tafiya, duk kafar da ka taka ɗaya ana ɗaga darajarka, ɗaya kuma ana kankare maka zunubi. Can ana ɗaga darajarka, wannan ana kankare maka zunubi. Sannan daga cikin ayyukan da Allah yake kalla a ranar tashin alkiyama shine kafar mutum ta yi kura a cikin aikin alkhairi. Allah yana kallon wannan aikin a ranar tashin alkiyama. Bayan nan, na ainihin takwas shine mutum ya kirdadan wannan sa'ar wacce aka ce duk wanda ya dace da ita ya roƙi Allah a cikinta, Ubangiji subhanahu wata'ala zai amsa masa ainihin abin da ya roƙa. In ma dai ta zama bayan asuba, ko dai ta zama lokacin zuwan liman har zuwa a tada sallah. Idan ya zama lokacin zuwan liman ne zuwa a tada sallah, mutum zai yi addu'arsa ne lokacin da aka gama kuɗuba. Ana gama kuɗuba, kafin nan, kafin a tada sallah, a gama iƙama, sai kai ƙoƙari ka roƙi abin da za ka roƙa. An gama iƙama ba a yin addu'a. Na fata an gane, ba a yin addu'a a daidai wannan lokacin. Sai kuma bayan la'asar, shi ma bayan sallar la'asar za ka iya kirda don baka sani ba ko a nan take, har zuwa faduwar rana, sai kai ta faɗin bukatunka ga Allah subhanahu wa ta'ala. In dai ka dace da sa'ar, za a amsa maka wannan abin da ka ainihin roƙa. Bayan nan, na ƙarshe ya yi uwa shine aswaki. Ana so idan mutum ya tashi ranar juma'a, bayan wanka da ya yi, ya tsaftace bakinsa, saboda rana ce ta ambatan Allah, rana ce ta zikiri da karatun alkur'ani da kaza da sauransu. Su kuma mala'iku, a lokacin da ka zo kana ambatan Allah, a lokacin da ka zo kana karanta alkur'ani, suna zuwa su zauna kusa da kai. Kana yi suna ƙara matsowa, kana yi suna ƙara matsowa, har mala'ika zai iya sa bakinsa cikin bakinka, yawon da ya tsatto na ambatan Allah ko na karatun Qur'ani sai ya riƙa fadawa cikin bakinsa. To kun ga idan mutum bai tsaftace bakinsa ba, sai ya riƙa cutar da su da warin bakinsa. Sai ake so mutum ya tsaftace.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci tafarnuwa kar ya zo masallaci. Me hikima? Saboda kar ka cutar da mala'iku, kar kuma ka cutar da ɗan adam. Kaga ita ma ranar Juma'a rana ce da muke cika a cikin masallaci. Idan wani bai wanka ba, bai tsaftace bakinsa ba, sai ka zo ka zauna kusa da mutum, sai ka rinka takura masa, ya rinka kyama, yana jin rashin daɗi dalilin zama kusa da kai. Amma in ka yi tsafta, ka yi wanka, ka gyara jikinka, ka gyara bakinka, sai ya zama ko da wani ya zauna kusa da kai ba zai takura ba, ba za ka ainihin cutar da shi ba. Ina fata gani. Kamar yadda an haramta duk wani abu da mutum zai yi a ranar Juma'a ya cutar da wani, ba ya an haramta shi a shari'a. Misali, mutum ya zo masallaci sai ya ce sai ta tsallaka mutane, ya tsallaka wancan, ya tsallaka wannan, haramun ne, bai halatta ba a shari'a. Duk inda ka samu ka zauna, kawai abin da za ka ce su mutane su kyautata sahu. Duk yadda ya zama akwai ƙofa a gaba, a yi ƙoƙarin cike ta kafin a cike na baya. Haka in aka yi sai ya zama wani ba zai tsallaka wani ba, ko kuma ya zama inda ka zauna ba ka tare yadda wani zai zo ya haye ka ko ya tsallake ka ko makamancin haka ba. Na fata an gane wannan. Yayan uwa, su ne kaɗan daga cikin sunnoni wanda ake so mu gabatar a ranar Juma'a. Kafin mu tara sallah, akwai tsokaci zuwa ga ɓangarori guda uku: ɓangaren hukuma da kuma ɓangaren shugabannin makarantu.